Ballantana wannan social media da the new social media da muka dosa. Wannan AI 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 ɗin nan ba, to sai ya zama worse than wancan da muka sani.
AI. Shi fasahar AI.
Bala'in da take tunkaro al'umma idan ba mu dawo hayyacinmu ba ko, Allah dai ya sauwaƙe.
Wato gaskiya a daidai wannan gaba za mu ja hankalin al'umma saboda wannan shafuka na sada zumunta ɗin, idan mutum ya yarda cewa zai yi su, to akwai dokokin da ya kamata ya dinga kiyayewa.
Ai mu ba mu amfani da doka.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Hadiza Gabon take hira da abokin hiranta, take bayyana cewa ƙwarai da gaske social media da ake amfani da shi na AI na da matuƙar hatsari a cikin al'umma. Duba da yanayin mutane yadda suka ɗauke shi, suke mayar da shi kamar abin wasa. Amma hakan na da hatsari matuƙa sosai. Sun yi hirarraki da dama a cikin wannan hirar tasu. Bari in kunna muku ku ji. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku a dukkan duk abin da kuka ji, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Ai duk yanda zaka so ka yi magana akan abun ko, kai ma you get confused.
Wato wannan zuwan social media ɗin fa akwai abubuwa da yawa wanda suka ta kawo ruɗani, akwai abubuwan da kuma ta kawo na ci gaba.
Amma ruɗanin ai ya
Shi yasa dole.
Ballantana wannan social media da the new social media da muka dosa. Wannan AI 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 ɗin nan ba, to sai ya zama worse than wancan da muka sani.
AI. Shi fasahar AI.
Bala'in da take tunkaro al'umma idan ba mu dawo hayyacinmu ba ko, Allah dai ya sauwaƙe.
Wato gaskiya a daidai wannan gaba za mu ja hankalin al'umma saboda wannan shafuka na sada zumunta ɗin, idan mutum ya yarda cewa zai yi su, to akwai dokokin da ya kamata ya dinga kiyayewa.
Ai mu ba mu amfani da doka. Yanzu misali zaka ga mutum ya kafa kyamara ya zage ka, ya kira sunanka, ya zage ka, ya ci ma mutunci. A doka ai dole sai an kai ƙaran shi, idan aka kai ƙara dole sai an bi ma haƙƙi. Amma mu a arewa yanzu za a zo a ce maka ai ka girmi haka, ai bai kamata ma ka tanka musu ba. In kuma ka samu ma ka kai, za a ce a'a, ba girman ka ba ne ba, dan Allah a janye, a yi haƙuri, a yafe wa juna, ai ƴan uwa ne. Bayan an gama tarnishing image ɗinka, an gama zagin ka, an gama cin maka mutunci, sai dai ka bar mutum da Allah. Ko kuma sai ka ji an yi maka abu, in ka ce ka bar wa Allah, sai a ce wai dan me za ka bar wa Allah? Ai ba mai imani ba ne, wai in kana da imani za ka ce komai ai Allah ne.
Ai ta raba maka hankali.
A ci ma mutunci, a dizga ka, a kira sunanka, a zage ka, a ci mutuncin iyayenka, a ja sanadiyar abin da ka faɗa wasu su samu dama su zage ka, kuma a ce a barka. In na barka ban kai ƙaranka ba a wurin hukuma, saboda na barka da Allah ne, kuma sai ya yi mana hisabi ni da kai ko ni da ke.
Kuma wato wannan matsalar da kika faɗa fa, Hadiza, ba ga 'yan siyasa ba.
Kowa da kowa.
Ba ga sarakuna ba, ga malaman addini.
Wani ne fa yana zaune, Usmanu, wallahi kuɗin da zai sa a cikin shi ya ci abinci ya gagare shi, amma zai sayi data 200, 1000, ya zo ya kafa ya ci wa wani mutunci kuma ya zauna lafiya. Amma daɗin gobe sauran zuwa. Akwai ranar da za mu je inda ba ka da abin da za ka rama mu, sai mun yi minus and plus. Ana yawan faɗa ana cewa wai Hadiza ta cika cewa bata yadda ba, ta cika cewa bata yafe ba, saboda an yi hurting ɗina ne.
An ɓata miki.
And my only way in samu salama a zuciyar ya yi min sa kai.
Da fatan dai kun ji zantuttuka da kuma batutuwa da Hadiza Gabon take yi a wannan show ɗinta. Wannan zantuttukan nata da batutuwan nata ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda wasu suke ganin cewa ƙwarai da gaske tana kan layi, sannan kuma gaskiya ne take faɗa. Waƴansu kuma na ganin cewa kawai dai zaginta da ake yi ne ya jawo haka. Amma menene ra'ayinku a game da irin wannan dambarwa da kuma abubuwa da 'yan Najeriya ke yi, musamman ma arewacin Najeriya, don kudanci ba a fiye sanin su da waƴannan ƙananan matsalolin ba? Hadiza Gabon ɗin dai, wato inda bai jima ba a satin da ya gabata ne da aka fito ta fito ta yi batutuwa da kuma zantuka a game da masu kafe mutane suna zagin su. Duba da yanayin ta ji zafin abin da ake yi mata, inda ta samu dama a wannan program ɗin ma ta yi sharhi akan batutuwa da bata tattauna akan wancan ɗin ba.
Ku bibiya wannan page ɗinmu, za ku kalli asalin hirar da ta yi, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, kuma za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku.